عليه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, muna dai cikin inda ake maganan Alƙur'ani, littafi ne na tarbiyya, littafi ne na addini na ibada, littafi ne da ya haɗa duniya da lahira. A yau ayoyi ba karanta ba ko? Da manta.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين. وأنذر عشيرتك الأقربين. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون.
Allah ta'ala yake cewa fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar. Ya Rasulullah, ko mai sauraro, kada ka yi bauta, kada ka yi ɗa'a wa wani abun bautatawa can tare da Allah. Fatakuna minal mu'azzabin. Idan kai haka za ka kasance daga cikin waɗanda ake wa azaba a duniya da lahira. Za ka tsinci kanka cikin masu taɓewa. Wa anzir ashirataka al-aqrabin, kuma ka yi gargaɗi wa danginka na kusa. Tunda kullum kira yana farawa ne daga kai. Aiki mutum zai fara da kansa ne, daga na kusa da su ake aiki. Ba za a ce kamar yadda mu al'ada, ban san yaushe muka same ta ba, na kusa ba sa aiki. Duk mai da'awa zai ga maka haka inda da gaske yake. Na kusa ba sa aiki, na nesa ke aiki. Shi na kusa kullum mu ne manya, mu ne kusa, ko yi kaza, ko yi kaza, ko bar kaza, ba sa shiga a yi aiki da su. Illa su zo su shugabanci aiki. Sannan in an je an dawo kansa shugabancin ba su san abin da shugabancin ke buƙata ba. Da haka da wuya ka da mutum ina karantar da jama'a aiki ya tashi ya sa hannu a yi da shi. Shi ni ina da uzuri, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Annabi ba ka yi ba. Tubi aiki a yi da shi. Duk abin da ya sa da shi ake yi. Illa in baka gan shi a nan kwanan ba ma ba, to za ka tsince shi a wata kwana can. Ƙarshe abin da yake riƙe da shi ya fi wannan wanda ake riƙe da shi. Ta mu shugaba in ma ya zo sai ya tara na kusa da shi, na kusa da shi, sai a dinga tattaunawa, a yi ta hira, a yi ta labari, wani labari mara amfani, a yi ta asarar lokacin. In kuwa shugaba ya dadumi aiki, to za ga kowa ya gudu.
Sai an gama. Yau da za ka shimfiɗa tabarma, wanda za su zo maka hira daban. In ka ce a tashi a yi aiki, wanda za ka gani daban. To a cikin wannan su waye mutane wanda za a je aiki da su? In an ce za a yi aiki, wanda an ce za a yi aiki ne na suka taso suka taho aka fara aiki da su, to su ne mutane. To sai dai su kuma akan samu wata na ƙasa a gare su, ya kamata su faɗaka da ita. In an ce za a yi aiki a ganka, ba aiki ba a ganka ba, nan ma an yi ba da kai ba. Ko mu tuɓe mu gina masallaci, mu taro mu raya masallaci mu da sallah. Mu ba wasu muka gina abu. Wannan da suke ba da ransu, suke fitar da ransu tafin hannunsu in ana aiki. Wanda suke ɗebo kuɗinsu su bayar in ana aiki. To idan ana ibada ana son a gan ku gaba-gaba. Yadda kuka ba da dukiyan nan, yadda kuka ba da rayuwarku, kuka ƙyale iyalan ko kuka ƙyale abubuwa masu abu aka yi aiki da ku, to ku zo abun da gaske ne mu yi ibada tare. Illa abun da ba a rasa ba na lalura. Lalura ko kowane hali kake ciki kana iya fita. Allah ma ya ɗaga ma kafa, hatta ita abin na ibada abin da Allah ya ɗaga ma kafa. Idan an ce ana wani karatu, ku zo a yi da ku. Ku zo a yi da ku. Duk abin da za a ci, duk abin da za a tattauna a masallaci, a taro a ci da ku, a suɗe da ku, kuma a ba mu ladansa na duniya da lahira. Kada ka ba da kuɗi ka tafi, zauna a yi da kai. Kada kuma ce za a je aiki ba za a ba da kuɗi kai ba za ka bayar ba, nan ma bayar. A yi aiki da ku, a tara kuɗi da ku, a yi bautan Allah da ku, a yi menene karatu da ku, a yi dukkan komai da ku, sai mai lalura. Mai lalura wani lokaci kirikiri ga aiki ta zace kai wuce naka ya fi ƙarfin ainihin abin nan, je Allah taimake ka dai ka samu fita daga cikin wannan matsala. Za a daga kafa. An san akwai masu nau'in aiki, an san akwai masu nau'in kaza. Wani yana kallo bai kamata ya zo ba, ya tafi, lokacin ka bai yi ba, lokacin ka zai zo. Lokacin ka zai zo. Akwai ran da wani abun zai taso, ba mamaki kai kaɗai za a samu. Ko ai tafi abun shi ce to yanzu kai ranar ka ne, nan wurin ɓangaren ka ne, mu ma yau mun tafi. Kai kuma shiga kai kaɗai za ka je ka yi shi. In muka tara wa addinin haka, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, nan ne Allah in ya fahimci ka haka a aikace gashi mun gani a junanmu, ya ga haka a zuciyarmu, to Allah zai sauka mana da taimako na abun ban mamaki. Har gobe ba yau ba, Allah zai iya turo mala'iku su taimake mu. Sai dai ba za mu gansu ba, mu ba annaba ne ba. Ba za su zo su ce mana ni mala'ika ne, sannan ku da aiki, ni kaza ne, ba komai, ni a ba za mu iya magana da su ba. Kai dai za mu ga wani aiki ya gagara yiwa, muna tsoron shi, muna shiga mu ga yayi. Wasu wannan aiki ba mu kai shi ba. Taimako ne daga Allah. Ko gobe aiki yara ƙanana za ka je suna gaya maka haka. Wani yaro ne babansa yi masara. Nan masarar da muke kawo, in aka kawo masara kaga an zuba tirela, an zuba tirela, an zuba tirela, mun sa ta, in ka ɗauki ɗaya ka ɓare ka kalli sauran, ka ce sai an jima. Amma kai ka rufe ido kai ta tayi kawai, ai ta tayi, ai ta tayi, wannan su shiga, wannan su fita, wannan su shiga, malam lokaci guda sai ka ta ƙare. Shi kenan yaron nan kuwa sai babansu ya yi masara ya zo ya jibge a gida. Sai aka ce ai na masallaci. Suka wuni, suka kwana, suka sake wuni. Yaron da ce baban masarar mu ba irin ta masallaci ce ba. Aikin mu ba albarka. Wallahi bai kama da irin da masallaci ne wani abin da ya kare. An yi, an yi, kana yana zauna gindin masara yara suka fara bacci akan masara. To amma kuka dubi yanzu malam abin da ce maka gata an jibga, an jibga, ka kalle ta ka ɗauki ɗaya sai ka ce yanzu nan sai an bi ta. Ciya muka ce wa za mu ɓare ta da hannu. Ba wai kuɗi ne ba a da su ba, ba fasaha inji ne ba, ga injin muna kalau ka ce ba masu Masarar mu da hannu za mu bari. Wasa wasa masarar na mala lokaci guda aka murmushe ta, aka bare ta, tunda an bari wajen kusan buhu 500 da hannu. Kuma ba tare da an jiga ta ba, ana marmari ma, ana ma wani lokaci da ƙarshe ma sai an kusa faɗa. Yara wani na iya jiwa wani ciwo kan ta ƙarshe. Wannan abu akwai taimakon Allah a ciki. Ya fi ƙarfin yin mutum ka jarraba kuma ka gani. A ɗauko aikin addini a rufan masa bil haƙƙi, ka ga irin yadda za a yi masa. Ka ware ka ɗauki aikin ka rufan masa, sai ka ga da bambanci. Wanda suka gwada sun gwada. Dadan eh? A koyaushe aka tashi aikin Allah, mu dinga lura muna ganin ce aikin Allah ne, bari mu gani aikin tsarin aikin Allah. Za ka ga taimakon Allah ciki. To amma wannan kowa fai samu. Muna magana ne wa anzir ashirataka al-aqrabi, na kusa na kusa. Ba mamaki kaga kai ka taho, ƴaƴanka matakka sun ta hana masu zuwa. Kirikiri. Ce kai ku zo ku tafi abin nan da gaba da ba ta ma ko shajja su. Wata kuma tana nan tana shajja nata. Inda a shajja wannan aikin Allah ne, dole mu bambanta shi daga cikin ayyukanmu. Maslaha ce amma, naka maslaha ce khassa. Wannan aiki ne na al'umma, zai amfani al'umma ne gaba ɗaya. Naka kuwa gidanka kaɗai zai amfana. Labudda akwai bambanci. Sannan Allah ta'ala ce wa manzonsa bayan ya bashi irin wannan horo, ka kira na dangi na kusa ɗin nan. Musulunci ba ruwan shi da wannan dangi ne. Wani je na ce shi jikan annabi ne, a shi jikan Shehu ne, a shi dan gidan malam ne, a ita yan malam ce, ita matan malam ce, ita wani ba abin da ya dami musulunci da wannan. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan gidan malam in yayi aiki zai samu lada. Dan gidan malam yake aiki bai da lada. In ɗan gidan malam yi wa Allah ɗa'a za shi aljanna, in bai yi wa Allah ɗa'a ba wuta za shi. Idan matar malam ta yi wa Allah ɗa'a za ta aljanna, idan ba ta yi wa Allah ɗa'a ba wuta za ta. Haka annabi ce danginsa.
Sallallahu alaihi.
Ya tattaro dangi na nesa na kusa kamar yadda za ku gani. Ina Ƙuraishawa ƙabila na na kusa kusa, ina gidanmu a Ƙurayshawan Hashimawa. Aka shiga cikin gidan aka fara bin waje-waje, ina su Babba Abbas, ina su ya gwargwal goggo ainihin Safiya. Wallahi ku kare kanku daga Allah, ku tashi ayi aiki. Ba na iya tare muku komai daga Allah. Ina Fatima yata, ban tare miki komai daga Allah. Wani yanzu ya ce maka shi ya ji ka annabi ne, je ka jahilci abin da annabi zo da shi. Kai da ka ce haka, shi ɗan gidan wane ne, ɗan gidan malam ne, ko ɗan gidan wane ne ne, shi ainihin ba zai shiga cikin jama'a ba aiki da shi. To wannan ka cuce kanka, ka jahilci abin da malamin ka ke karantarwa, baban naka. Domin abin da ake buƙata mutum cire girman kai, ba ma magana wanda ke yi koyi da annabi kai matsaya yana shiga cikin mutane ai da kai, ba za ka koma gefe ba. Kamar misalin yadda za ga wani lokaci abin da ya cancanta na a ga wani lokaci ga waɗanda za su yi aiki, sai ga wani lokaci dattijo ya ɗauko tsintsiya, ana babu tsintsiyan nan, ina a'a, in an je aljanna ka bari da ɗan shiga kaɗan. Ku in yaro na da baki, baba zauna ka huta, muna nan ai za mu ji kunya kana aiki. Ce to ai ko za ku yi baɗi, ni kila ba zan yi baɗi ba. Ko ni ga alama ni zan fara mutuwa, sai dai tana iya saba, amma dai almutabadaru dattijo zai fara mutuwa. Za ka ku ba dattawa wuri ko baɗi kwayi. Sauna abu da ya kamata yi a raba kafa. To.
Shi kenan. To idan misalin aiki yake, kai dattijo an ka tafi ba za ka dawo da wuri ba. Shi ko zai kafa uku, kafa huɗu bai dawo ba, to dattijo ba zai bi layi ba. Sai dai wannan ka'idan. Tama a bar wannan ka'idan ka kawo ta cikin karatu, ma je ma yi ta gefe. A yi ta marubutu za a yi a sa ƙa'ida aje. Wannan kowane ne su suka san yadda za su tsara nasu in abin ya taso. Amma mu da ta ba mu yadda ba, kuma bai kamata mu yadda ba. Kar mu bar yaran nan su ne za su yi aiki, kar mu bari su ne za su yi kaza. Ƙarshen ta su za su je su shiga aljanna, mu ba mu yi da ba, kuma yanzu ma ba mu yi ba. Su wa san shekarun da za su yi, ya san yaushe za su yi da yawa, mu ko ba mu da shi da yawa, mu namu an kusa yankewa. A ce baka kaga yaro na kiyamun laili, kai dattijo baka nan. Shi tun daga yanzu yana kiyamun laili, ba ka gani zai shiga cikin shabun ɗin nan na shafi ibadatin lahi ya kai ƙarshe. To kai da baka shiga ba shabun fi ibadatin lahi da ba a yi da kai haka ne aka ne ce to ba komai. Sata ni ma bari ka gani, ka tashi a yi kiyamun laili nan da kai. A zo sau ko ta ne ba yawa la'adari. A zo sahun farko, na zo a sahun farko ina kishi wa dattawa. Na ce kai, to mu ina muke? Yan yaran nan za ku zo, ku ne za ku zo ku mamaye wurin. Ku dattawa ku ne masu uzuri, wanda ku ne mutuwa ta zo muku kusa, ku ne kamata a samu a sahun farko. Kafin yaran nan su farga, suna can suna aikin kaza, suna aiki kaza, kafin a kira sallah. To tun da dama ka tara su ce to in an kai ƙarshe ku je ku yi alwala, kai kuma ka riga su alwala. Sahun gaban ka riga su. To amma kaga wani lokaci sai an zauna kaga sahun gaba na nema sai an jawo wannan dattijo, jawo wannan dattijo. Ai kamata ai duk a nan ɗin nan an ga masu furfura na kusa da suna nan kusa kusa. Na tabbatar rashin ba su zo ne ba, yaran su kaza suka daddage, ana ganin wani za gani ana dan motsawa ce ka gani kaga tsofaffin nan sun fara kaza. Da ke ana dan ba shi wuri, ana dan ba shi wuri, ana ja da ana ba shi wuri. Dole ne mu karama kwalliyan mu ne mu dinga ganin tsofaffin a ciki. Kwalliya ce. Masu farfaran nan mu gansu a ciki, kwalliya ce gare mu. Sannan kuma in ana kallon mu tsofaffi ne, in mun mutu abin ya kusa karewa ce leƙa ciki ka gani da kyau. Yara ne jigge. Wannan na jira, wannan ne ya danne wannan, wannan ne ya danne wannan, wannan ne ya danne wannan. Ga sunan a cikin ma karatun ba za ka ji hatta wasu suna kuka. Kenan ba za a bari ba, shedan sai dai ka mutu. Ci gaba za a yi. Matsofaffi na nan suna damƙa kayan aiki a hannun ainihin matasa, matasa na nan na damƙawa a hannun ‘ya'yansu da ake hayayyafa, jikoki na karɓa, wane ne na karɓa, arna sai dai su mutu. Za a ci gaba a haka, amma a tsinci masallatanmu babu kome, ana ha ‘yan tsofaffin nan ne sun kusa karewa, ‘yan yara ne ku kai musu kuɗi. Ana kai musu kuɗi suka fara wawa akan kuɗi, shi kenan sun bar sallah, sun bar addini. Sha tsofaffi ne wayannan, tsofaffi na ciki, yara na ciki, ba ruwansu da duniya. Duniya ba ta wuce su yi amfani da ita su gina lahira su da ita ba. In sun samu ba sa murna, in sun rasa ba su damuwa. Zuwa suke kawai ba a san fiskarsu ba. Su wayannan ba sa fushi ne? Ba sa murna ne? Oho. Zuwa suke. Kai dai aiki za a dinga yi ba dare ba rana, sabati, istiqama. Ba aikin rana ɗaya ne ba. Yadda kaga an yi a nan, in ka koma wurin ku haka za ka jajirce ko da mutum ɗaya. Kakka fara ka ce ai sun ƙi a hankali za su gane ba komai, kakkafin dare ka karanta tarihin Annabi Nuhu. Ci gaba da yi, taimako daga Allah ne, ka dai dinga dubawa ice ko daidai nake yi, ice ko dai ban saba wa Allah ba. Shi ne kawai babban matsalan ka saba wa Allah, babban matsalan ka kuskure hanya. In dai daidai kake yi, ka ci nasara. Aka ce wa annabi waqfid janahaka, Saki jikinka, ka saki mu'amalarka liman ittaba'aka, ga mabiyanka, min almu'minina, ka cakuɗa da su. Da daɗi ka ga jikanka nan, da daɗi ga ɗanka nan, da daɗi ga ƙaninka nan. Ka hango ta can ga babanku zaune. Kila wani ma Allah taimake shi ga kakansu. To kaga ko kana aikin ka ala basirati. Ba wanda zai iya sayan ka da kuɗi akan wani aiki. Ka wuce kuɗi. Fa in asauka, idan suka saba maka ya Rasulullahi, fa qul inni bari'un mimma ta'malu. Ina yanke daga abin da kuke aikatawa. Ba ruwana da aikin. Allah kai ne shaida. Aya ta 213, yanha ta'ala rasulahu aslan wa ummatahu uswatan lahu fi dhalika an du'a'i ghairillahi min jami'il makhluqina. Allah Tabaraka wa ta'ala yana hana wa manzonsa asali, tunda shi ne shugaban bayi. Yanda aka ce ainihin falata da nan, ana hanawa ma asalin kiran manzon Allah ake gayawa. Na biyu masu shigo ciki al'ummansa, uswatan lahu fi dalika. Abinda aka hana manzon Allah, aka hana wa al'ummansa an du'a ghairillah. Farkon laifi a duniya shirka. Cikin laifukan da guda 12, tushen laifuka 12 na shirka da Allah. Na ɗaya, ta hana musu ainihin an du'a ya ghairillah min jami'il makhluqin, na dukkan halittu. Wa anna dhalika mujibul lil adabi da'imi wal iqabi sarmadi. Bautan wani Allah, ainihin boka ne, itatuwa ne, aljanu ne, zuwa ne ne, yin haka mujibul lil azabi, na haifar da azaba ta abada, ko na samar da azaba ta abada. Wal iqabil sarmadi, da uquba na tutur, likaunihi shirkan, saboda dai bautan wani Allah shirka ne. Wa man yushrik billahi kuwa faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk wanda ya shirka da Allah kuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana masa aljanna, ba zai bashi aljanna ba. Wanda bai samu aljanna ba, ma'awahu na, makomansa wuta. Wannan hayu an shay'i, hana abu, amrun bi diddihi, umarni ne da kishiyarsa. Tunda an ce kada a yi wa Allah tarayya, kada a sa masa abokin haɗaka, kenan ana nufin kaɗaita Allah. Fannahayu an shirki amrun bi ikhlasil ibadati lillahi wahdahu la sharika lahu. Hana yin shirka umurni ne da a kaɗaita ɗa'a ga Allah shi kaɗansa, wanda ba shi da abokin haɗaka gare shi. Mahabbatan, kaɗaita shi ɗin wajen sansa. Bai halatta a zuciyarka ka sa wani ba Allah ba. Daga cikin sharuɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi na bakwai ɗinsu mahabba. Dole ka cire son komai a cikin zuciyarka sai Allah. Wannan zuciya, kamar yadda malaman maluku ce, zuciyar nan nan ne wurin da Allah yake kallo. Mutum duniya ce mai zaman kanta, to zuciya nan ne ɗakin Allah. Kawo kenan bai kamata ka sa wani a ciki ba. Ɗakin Allah zuciya. Bai kamata ka sa wani a ɗaki, ka gina ɗaki ko mahaifinka ka ware wa ɗaki, ka dinga ainihin kai baki ka zuba a ciki. A ɗakin nan sai dai makulli. To zuciya haka take, ɗaki ne na Allah.
Ba a son kowa, ba a abu nan ɗin kowa a ciki sai Allah. Annabi Muhammadu ƙololuwa sallallahu alaihi wasallama, ana son shi ne saboda shi Rasulullahi ne. Ba ana son shi ne ba saboda shi Muhammadu ne Balarabe. Ana son shi ne don wacce kujera tashi Rasulullahi. Shi isa ya samu shiga nan ɗaki. Ko mace za ka so, bai kamata ba ka so ta sai don Allah. Mace bai yiwa mutum dinga bautar mace ko bautar ɗa. Mata ba ka santa sai son ta ya zama daidai saboda tana son Allah, shi zai sa son ta shigo cikin zuciya. Addininta, tarbiyyanta, son manzon Allah da take, kiyaye dokokin Allah da ke, shi ne zai dinga burge ka tsakaninka da matanka. Ƙiyamun lailinta, ka je ka dawo ka da ita tana ƙiyamun laili, masha Allah, dole ta ƙara farin jini a gare ka. Ba wai za ta je wurin boka ne ba, bal ta kama Allah, shi zai sa ka sota. An je an gitto lahiyan talau, ka samu tana azumi. Wannan zai sa sai ka sota. Ƴaƴanka su ma haka. Ba ga Annabi Ibrahim ba da ya sa ɗan a zuci aka ce yanka shi, sai da ka bincike shi daga cikin zuciyar, ya koma ana son shi ne don ya taya shi isar da aikin Allah. ‘Ya'yan da ba za su taya ka bautan Allah ba, ba za su taya ka aikin Allah ba, wannan ‘ya'yan banza ne. Mutuwarsu ta fi alheri. ‘Ya'yan da za su taimaka ma wani abin da kake buri ka yi shi a duniya na addini, kaga wannan ya kama, wancan ya kama, wannan ya kama, ba wai shin karatu suka ɗauka, kasuwanci suka ɗauka, amma dukiyarsu ta son su taimaki addinin Allah ne. Inda duk aka ajiye shi so yake ya ga me zai wa Annabi Muhammadu auren, me zai wa addinin musulunci auren. Da ya zo ya tambaye ka, baba na samu matsayi kaza, yanzu me kake ganin iya musulunci? To eh, ni ina ganin kai kaza, amma dai tuntuɓi malamai. Dan ce ai baba, tun da kana nan tambayan min mana, menene zai ba mai fa'ida? Kai kuma kada zo a tambaye ka kace a sayo shinkafa a raba jama'a. Haikin banza. Duk za da shinkafa. Ga ayyuka wanda za su amfani masu al'umma gaba ɗaya na Annabi Muhammadu, wanda ana da bukatan su, ka kawai cikin ka kasani. Nan jama'a me ya kamata a taimaka al'umma da shi, al'umma Annabi Muhammadu yanzu ka ce a taimake su da abinci, a taimake su da abun sawa, ƙila ma ɗaya gunjo ba su. Wannan ba magana. Akwai ayyuka masu rai, akwai abubuwa masu mahimmanci, kowanne da abun da zai iya yi. Me tukuna za ka taimaki addinin musulunci ne matsayinka? Matsayina kaza, matsayina kaza, matsayina kaza. Masha Allah, eh gaskiya ne, ana da bukatan ka kaza. Amma wani ma za ka gama faɗin matsayin ka sai ce gaskiya sai dai in wani abu ya taso. Yanzu sai dai kai ne za ka duba dai abin da za ka yi, amma a yanzu mukamin nan naka sai dai a ce Allah ka tsare mana mukami, ajiye mana shi, za a zo neman shi. Shi kenan sai a zo a rubuta ajiye. Kaza na ta sace ai kowa ne ma. Na taɓa samun wani yaro ya zo ya same ni, na ji na daɗe ban gaishe ba, ya ce malam, malam, ne ma a rubuta sunana cikin in an taɓa ci ni za a nemo. Muna nan mun tafi gari kaza, shi ma na da dan wani da wata yar da ya ce in abu ya taso irin mutanen nan da za a sa ta ɓaci a nemo su, ni ma a sa sunana ciki. Na san baka da waya, amma wannan da waya ta ka sa a kira ni. Ce to Allah ya ƙara mana, Allah ya maka albarka, Allah ya wa matsayinka albarka, Allah ya ƙarawa, ya bawa, ya daɗa maka naka, su ma sauran ire-irenka Allah ya ba su irin zuciya irin naka, ya zama an aje ka ne ana jiran ko wani abu zai taso kai na musulunci ne. Za ka yi abin da za ka yi, ai ba zai wuce kujerar shi ba. Ya ɗan zirin da yake ciki zai yi, ba za a ɗora masa abin da ke sama da nashi ba. Saboda haka nan to haka dole ikhlasi, ikhlasi mahabba ne muke magana. An ko ikhlasin nan kada a haɗa Allah wajen so.
Kenan ashe gabaki ɗaya Allah ta'ala ya saka mai ahlari. Da kalma mai ce wal hubbu lillahi wal bughdu lahu. Ko wal hubbu fillahi. Shi kenan kawai ya wuce, sai dai larabcin ya yi nauyi, ba za a iya ganewa ba. Dole sai da tafsiri. Duk mun karanta, amma mutum maman shi ta haddasa da shi tun kana ɗan ƙarami. Take biya ma wal hubbu lillahi, kai so domin Allah. Kaga ya fi ƙarfin ka bayani. Dole sai tafiya ta tafiya. A asalin wannan son Allah ne, son duk wani abin da za a so shi sai yana da alaƙa da Allah. Abu na saɓawa Allah za ka gan shi baƙi ƙirin ko jajawur, ba ka da bukatarsa. Wa khawfan, da tsoron Allah shi kaɗai. Don shi ne mai mulkin haƙiƙa. Wa raja'an, da sa rai fita daga wani matsatsi da aka shiga, ba wanda muke sa rai zai fitar da mu sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zullan, da ƙanƙanta ga Allah. Wa inabatan ilaihi, da komawa ga Allah. Fi jami'il auqati, duk abin da ya taso mu kama Allah. Shine malamai ke masu at-ta'alluqu billahi. Kuma asalin sura ma abin da ke koya mana yi. Annabawan nan tun daga wa na sura Annabi Musa zuwa na ƙarshe Annabi Shu'aibu, sai dai nan na annabi ya taru su zuwa gaba ɗaya, dukkan su za ka sun kama Allah. Raja'in su zuwa ga Allah. A ce maka ka je ka nufi Fir'auna, ainihin za ka yi masa wa'azi nasiha, ai sai dai ka sare kawai Allah ne zai taimake ka. Surar gaba ɗaya abin da take nuna mana ratayuwa da Allah. In ka juya larabci ka ce ko dai ka ce at-ta'alluqu billahi ko ka ce athiqatu fillahi. Haka manzanni suke, haka mabiya manzanni ake so su kasance, su gamsu da Allah, su kama Allah a komai. Ko mutuwa za ka riƙe Allah ka mutu a haka. Ka rabauta in ka haƙuri, ka yi haƙuri ka riƙe haka. In dai akan Allah ne, to nan za mu mutu a kai. Walamma amarahu, aya na goma na 214, walamma amarahu bima fihi kamalu nafsihi. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci manzon Allah da abubuwan da kamalu nafsihi fihi, kammalan ransa na cikin abu. Hai, sai da ke ganin kamar nauyin magana ma ta kai nauyi. Allah ta'ala ya umarci manzon Allah wasu abubuwa, kuma manzon Allah, cikar manzon Allah ainihin na cikin aikata wa'annan al'amura. Idan annabi aikata su zai kasance cikakke, kammalalle, isasshe. Tunda domin komai baya yi wa haka, sai ka yi wani abu da za ka cika ba gani a hankali, ka yi kaza, ka yi kaza, kafin a sai ka zama cikakke. To haka annabi Muhammad yake. Walamma amarahu bima fihi kamalu nafsihi, ko na kammala kansa da kansa, amarahu bi takmili ghairihi, sai aka umarce shi kuma ya cika wanansa. Yadda Allah annabi Muhammad aka ce farkon ayan ba abin da ke cewa ba, fala ta dawo ma Allah ko aka ga da kansa ya fara. In ya cika wayannan abubuwa, ya gama ɗoruwa akan tauhidi, ya gama saituwa akan tauhidi, to shikenan sai ya saita na kusa da shi. Sai karatu na wahalan gangarwa, amma dai ya gangaro. Nan kullum abun da ke ɗauka in abu ya taso kenan a da'awa, ya kamata ka siffatu da abun tukuna. Idan ka siffatu da abu, to sai ka sanya mutane su masu siffatu da abu. Kana gaskiya cikakkiya, to ka umarci mutane za su yi gaskiya irin taka. Kana aiki, to za ka kira mutane su yi aiki. Wasu da an dawo fudulu. Misalin za ga akwai mutane da su sanar da taro, su sanar da kaza, sai ka tara su ba su zo ba.
A ga wannan da ƙasashe ne. Har ka sanar, to dole ne kai ne farkon fara zuwa. In ka sanar da aiki, to ya kamata ka riga kowa zuwa wurin aikin, in dai ba ko ni ne kwalla fare sai ya riga ka ba. Sai wannan kuma naka ai mugunta ce. Don da akwai wanda da ce yi kwa shi ko sai ya riga ka, ya ga ƙarshen ka yau. A'a, to banda wannan zakalkalewa ne. Ka sanar da mutane aiki, to ya kamata wanda ka sanar ɗin nan kada su riga ka zuwa wurin aiki. Ka ce mutane yau akwai kaza ko gobe akwai kaza, to kada ka bari wanda ka faɗawa wani ya riga ka zuwa. Don haka annabi an umarce shi da abun da zai cika ta kansa, ya kuma cika ta kansa, sai aka umarce shi da ya cika ta sauran ma ya saita su. Faƙala wa anzir ashirataka al-aqrabi, ka yi gargaɗi wa danginka na kusa, su ma kada su yi ɗa'a wa wani Allah. Alladhina hum aqrabun nasi ilayka, wanda su ne mafi kusancin mutane zuwa gare ka. Wa ahaqquhum bi ihsanika dini wa dunyawi, wanda su ne mafi cancantar kyautatawanka na addini da kyautatawanka na duniya. Ya kamata farko wanda za ka fara ɗora musu tarbiyya su yi ɗa'a ga Allah, su taimaki addini, su taimaki kaza, su taimaki kaza, dangin nan naka na kusa. Su za ka ce musu ga irin sallah kaza, ga irin ɗa'a kaza, ga irin taimako da ya kamata mai kama da iri kaza, ga abubuwan da ya kamata a ƙauracewa kaza, ya ga abin da ya kamata, ga shi amma kai kana aikatawa. Wa hadha la yunafi amrahu bi inzari jami'in nas. Wannan bai hana ainihin umartan annabi ga gargaɗin gaba ɗaya ba, tun da nan za ka gama an keɓe yan gida, an keɓe danginsa na kusa. Wannan bai hana an umarce shi da ya kira gaba ɗaya ba. Kwatankwacin wannan, kama idza wa umira al-insanu bi umumil ihsan, kaman a ce mutum ne ya kyautata wa al'umma. Thumma qila lahu, sai aka ce masa ahsin ila qarabatika, ka kyautata wa ‘yan uwanka na kusa. Shin an soke wancan din ne?
A'a.
Wancan ɗaya na nan.
Eh.
Ko? Saboda ka wannan an akkata shi kaman a ce ne musamman ma na kusa da kai ɗin nan. Fa yakunu hadha al-khusus, wannan keɓewa na ‘yan uwan annabi da aka keɓe, dalan ala ta'akid, bisa ƙarfin abu, wa ziyadatal hathi, da ƙara kwaɗaitarwa akan abu. Kuma sannan kamar maganar da na buɗe da ita, ba maganan wai a ce shi wannan ɗan gida ne, shi wannan ba komai yana da wai habba shi ya yi nisa ga wanda ce mai uwa a murhu
Ba
bai cin tuwon ba miya. Ko? To ko in an je lahira za ka ci tuwon ka ba miya, har tuwon ba ka samu ba. In dai tun kawun ka kana da uwa a murhu a lahira, babu wata uwa a murhu a lahira. Murhun na hannun Allah yake, zai zuba wa wanda ya aiki, za ku a hana wanda bai aiki ba. To amma mu mun riga mun zama a idan ai mu yan gida ne, ba wani magana ɗan gida, ɗan gida kai aiki. Aiki za ka yi kamar yadda kowa zai yi aiki. Allah ya saka Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu, shi komai na gidansa sai ya ninka musu, sai ya ninka musu.
Amin.
Famtathala sallallahu alaihi wasallam hadha al-amr al-ilahiyya, haka annabi ya aiwatar da wannan umurni na Allah. Fada'a sa'ira butuni Quraish, nan ya kira sauran ƙabilun Larabawa, mana ƙabila ƙabila, mun fi cewa gidaje gidaje. Fa'ammama wa khassasa, yayi kira na gaba ɗaya Larabawa ko Qurayshawa, yayi kira na keɓe irin gidajen Hashimawa. Wa zakkarahum wa wa'azahum, yayi musu gargaɗi, yayi musu wa'azi. ولم يبق صلى الله عليه وسلم من مقدوره شيئا من نصحهم Wa hidayatihim illa fa'alahu. Nan ne ma zan ji na naku. Washi ya aka yi ne shi ke samu har lokaci. Ya yi wannan, ya yi wa'yancan, yana yin na jama'a gaba ɗaya, yana yin na cikin gida gaba ɗaya. Ko da ke ba mamaki na duba ina ciki a gida yake. Amma ka ce baka kai gidan ku na tsalle. Na tsalle can wata uwa duniya. Isa kullum mutum na zaune a gida, wani lokaci lamarinsa in ya kafu ya fi tafiya. Walam yubqi sallallahu alaihi wasallam min maqdurihi. Annabi bai rage daga cikin abun da zai iya yi, bai rage komai ba. Na yi musu nasiha. Irin da annabi Nuhu lailan wa nahar, ya yi kira da rana, ya kira da daddare, ya kira a sarari, ya kira a ɓoye, ya kira guda-guda, ya kira jama'a, ya kira keɓaɓɓu, ya kira gama gari. Yasa ake cewa a ballakal amam min nasihi wa hidayatihim da shiryatar da su illa fa'alau, bai bar wani abun da zai iya yi ba sai da aikata shi. Kai bawan Allah na ya aiki. Ya ka duba ko kiran wa'annan mutane, kira da baki, kira da lalama, kira da dangi. Wata rana sai ka je ya keɓe wata gwaggwansa, wata rana sai ka ga ya aikata. Haka ike abun ba dare ba rana, jikin ya fi Allah, Allah ya yadda wa jikin. Ko da ke ai muna gani yanzu mutum ya kwalla Faransa zai yi siyasa, ya ka gani? Duk danginsa ya san shi, duk wasu abokansa sai san shi, duk wani menene sai, duk wani abu na kakare na addini sai ya kakaro shi saboda duniya ce. To ina ma da a ce yadda ake siyasa haka ake addinin musulunci, haka ake kira zuwa yadda ake kira a zaɓi fati, yadda ake kira a bi menene kaza. Ina ma haka ake kira a bi annabi Muhammad. Ina ma da haka ake kira, kowa da kowa haka ake kira. Fata da manihita da wanda ya shirya ya shirya, wa a'rada man a'rada, wanda ya bijire ya ku bijire a shi. To haka ainihin aikin annabi Muhammad. Bayan ya kammala kansa,